Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Baba Suda, labarin ɗan ƙani Dillali, kashi na 11. Wanda Malam Kabiru Ibrahim ya kasai ya rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Hausawa na cewa ta leko ta koma. Shi dai ɗan ƙani da ya gaba sai ta sauri don kar ya sake haɗuwa da wannan aljanin da ya gaba sai wajen Zazzau. Ya je garin Zazzau ya shiga gari ya nemi abinci ya ci, ya sake neman masauki ya samu ya kwana. A na biyun sai ya sake tambayar 'yan garin wace sana'a take ci ne a garin. Sai wani ya ce masa, ai babu sana'ar da ba ta ci, sai dai a jarraba a ga wacce ake da nasibi a ciki. Ɗan ƙani ya tsaya ya tunani sai mutumin ya ce, bawan Allah, tunanin mai kake kai da ka sauka a gidan maƙera, a jarraba a gani mana. Da ɗan ƙani ya ji gidan maƙera ne sai ya koma ya samu mai gidan ya ce mishi yana so ya riƙa aiki da shi. Mai gidan ya ji daɗi, suka fara fita da ɗan ƙani har ya koya ya saba. A cikin wannan sana'a sai da ɗan ƙani ya sai gida da wannan sana'ar ta ƙira. Ɗan ƙani mutum ne mai zarra da ya kwana biyu yana ƙira sai ya hango jima, sai ya ga fata na tafiya sai ya watsar da ƙira ya koma jima. Nan ma sai da ya koya cikin wannan sana'a ta jima sai ya yi aure da amfani da yake samu. Yana cikin jima sai ya hango saƙa sai ya ga kamar tafi sai ya koma saƙa. Da sana'ar saƙa sai da ya ƙara sayan wani gidan, kan ɗan ƙani kamar kan mage yake, duk inda ya cusa kansa sai ya shiga. Ɗan ƙani yana cikin yin saƙa ta karɓe shi sai ya bari ya koma rini, da sana'ar rini ya sake gina filinsa guda ɗaya da ya siya. Lamarin na ɗan ƙani ya zama kamar wasa sai ya koma fawa, tun yana sai da kan akuya ɗaya biyu har ya zama ya daina yanka akuya. Da tafiya ta yi tafiya sai ya zama shanu yake siyarwa da ransu, ko wayo ya san naƙi. Ɗan ƙani ya zama guguwa mai kwashe-kwashe saboda son barzar ɗan ƙani har mahaukaci zai daki hancinsa. Wata rana ɗan ƙani ya gasa tsire yana talla sai wani mahaukaci ya kiransa. Ɗan ƙani ganin mutumin nan mahaukaci ne sai ya ƙara kuɗin tsiren. Mahaukaci ya ci ya sauke ya sa ɗan ƙani ya sauke. Mahaukaci ya riƙa ɗauka yana ci har sai da ya ƙoshi. Shi kuma ɗan ƙani sai wata giggiwa yake don ya haɗu da mara hankali zai cuce shi. Da ya gama cinye tsiren na ya ji ya ƙoshi sai ya jawo wani ƙaton dutse ya kwanta ya tada kai da shi yana numfashi ɗai-ɗai. Ɗan ƙani na gama kintsa kayan shi ya ɗau kayan tsiren nan nasa zai juya sai ya tambayi mahauci ya ce ba ni kuɗi na. Sai mahauci ya fashe da dariya ya ce mai tsire ba ni ka bani dariya. Sai ɗan ƙani ya yi dariya ya sake cewa ba ni kuɗi. Sai ya ce mai tsire kana bani dariya. Ɗan ƙani da ya ga abin kamar wasa tun yana dariya har ransa ya ɓaci don baya son wasa da kuɗi. Shi kuma al'adar wannan mahaukaci duk abin da ya ci baya biya, shi kuma ba abin ka kai shi ƙara ba domin ba a shari'a da mahaukaci. Gaba ɗaya ba shi da hankali da yake aljani kamar aljanu ne suka taɓa shi. Hausawa kuma na cewa dama gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Yana cikin tunani sai ya hango wata bulalar danƙo ya samu mahaukacin nan ya yi ta dukan shi sai da mahaukacin ya gudu ya bar wani tsumma Wata jakar fulo ta yi dauɗa ya ƙulle wani abu a ciki. Da yake ɗan ƙani baya bari ko ta kwana, sai ya ɗau jakar matashin kan yana duba, sai ya ga kamar da wani kaya a ciki, don haka sai ya ɗauko don ya rage asara. Ya gaba ya duba, sai ya ga wata matacciyar mage ce a ciki har ta bushe. Ya jifa da jakar filan ya tafi yana ta sambatu. Da aka kwana biyu ɗan ƙani ya goge a fagen fawa, sai ya koma sai da kan dabbobi. Da waɗannan sana'o'i ɗan ƙani ya aiko aka saya masa gida a birnin Kano kusa da ƙofar fada. Kwaɗayi mabuɗin wahala. Duk wannan sana'o'in da ɗan ƙani ya yi da kuma alherin da ya samu, sai ya gafa gaba ɗaya abubuwan da ya samu sun yi mishi kaɗan. Idan ba ku manta ba kam, Hausawa na cewa wanda bai ji bari ba tabbas zai ji hoho. Kowa ya ɗebo da zafi bakinsa, duk abin da kowa ya ɗebo to shi zai kai bakin shi. Ɗan ƙani ya samu sai ya dinga hangen wani babban attajiri a garin, sai ɗan ƙani ya rinƙa bincike a kan shi. Duk inda ya ji wani attajiri sai ya dinga bincike a kan dalilin da ya sa ya samu kuɗi. Ɗan ƙani ya gama bincikensa tsaf, da ƙarshe yanke hujja cewa wannan mutumin ƙwaya da hodar Iblis yake sayarwa, shi ya sa ya samu kuɗi haka. Don haka sai ɗan ƙani ya sami 'yan zamani na gari wai a nemo masa wannan hoda. Waɗannan yara suka yi ta ƙulle-ƙullensu suka kawo mishi irin farin magani da ƙwayoyi barkatai na banza da wofi. Ɗan ƙani ya ƙudundune kuɗi ya saya da yawa, wajen kwatane zai tsallaka ƙasa, kwastam suka kama shi. Da suka bincika sai suka ga ba wasu miyagun ƙwayoyi ba ne, wannan shi yake nufi da yaran da suka sayar masa cutarsa suka yi. Nan masu tsaro suka yi masa duka suka kore shi. Wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Ɗan ƙani ya kuɓuta sai ya wajen Sokoto, sai ya sake neman waɗannan miyagun ƙwayoyin ya samu, sai ya wajen wani malami domin a yi masa addu'a kada asirinsa ya tonu. Da ya je wajen wannan malamin ya ga abubuwa na ban mamaki a wajen malamin nan, amma sai ya danne kwaɗayinsa sai ya dawo daga fatauci. Fataucin ƙwayarsa tukunna zai dawo gun malamin. Yau malamin bayani zai tafi ƙasa mai tsarki ne. Ɗan ƙani ya yi rashin sa'a, wannan malami ba mai wasa ba ne ba sam. Ya yi masa nasiha ya bar wannan mummunar niyya tashi. Ɗan ƙani da ya ga malamin ba shi da niyyar taimaka mashi da ta wannan hanyar, sai ya yi masa sallama ya fita. Ɗan ƙani ya koma ya gama ƙumbiya-ƙumbiyarsa ya shirya tafiya. Yana zuwa nan ma ba sa'a aka kama shi a filin jirgin sama. Masu tsaro suka yi gaba da shi. Wasa-wasa sai da ɗan ƙani ya doke kimanin shekara 2 a tsare a cikin tashin hankali na kurkuku, sannan ya fita. Ɗan ƙani ya gama wa'adinsa sai ya koma wajen malamin nan ya masa bayanin ƙarya, ya ce, ai tunda suka rabu yana kwance ba shi da lafiya. Shi ya sa bai sake leƙowa ba. Malamin ya tausaya wa ɗan ƙani saboda ganin yadda rayuwarsa ta gigita ya daɗa canjawa duk ya yamutse. Dama zuwan ɗan ƙani ya ga abubuwa masu girma a wajen malamin nan na karama. Kuma dama yana da labarinsa, don haka ya je ya taimaka mashi. Malam suna hira da ɗan ƙani da ragowar manyan almajiransa, sai wani daga cikin almajiransa ya ce, "Malam, Allah ya gafarta, ni dai yau sai yadda Allah ya yi da mu." Da malam ya ji haka sai ya shiru. Daga can ya ce, "To Allah ya sawwaƙe, kuma Allah ya ƙara rufa mana asiri." Da lokacin yin sallah ya yi, sai wannan shehun malami ya ce jama'ar da suke wajen kowa ya ɗaga ƙarƙashin buzun da yake kai, ya yi bismillah, ya sa hannun shi na dama ya ɗebi kuɗi. Duk jama'ar da suke wajen sai suka buɗa suka damtsa da hannunsu na dama suka zuba aljihunsu, suka yi godiya suka tashi. Shi kwa ɗan ƙanin sai ya matsa kusa da shehun malamin nan ya gurfanar da kanshi ƙasa ya ce, "Allah ya gafarta malam, ina son a yi min izini na saka hannu biyu, ni hannuna ƙarami ne sosai.
Da malam ya ji haka sai murmushi ya ce, ai ba komai, ba yawa ake nema ba, albarka ake nema. Sa hannu ɗayan kamar yadda 'yan uwanka suka yi. Ɗan ƙani ya sa hannu jikinsa na ɓari ya dantsa har wasu na zuba, ya bi ya tattare kayan shi ya zuba a aljihunsa. Tun da ɗan ƙani ya ga wannan shehun malami ya yi haka a gaban shi, sai ya dage sai malamin nan ya ba shi wannan laƙani. Tun yana tambayarsa a ɓoye har idonsa ya rufe ya rinƙa tambayarsa a cikin jama'a. Har wasu in sun ji sai su rinƙa kwaɓar shi. A cikin irin wannan almajiran malam akwai wani gardi da ba shi da gudun duniya, kuma ba wani karatu ya yi sosai ba, duk irin 'yan surkullen gardawan nan ya iya. Da ya ji ɗan ƙani ya damu malam a bashi fahimin kuɗi, sai ya ja ɗan ƙani gefe guda. Ya ce zai bashi na rauhanai in dai kuɗi yake so, kuma in ba zai ji tsoro ba zai samu. Ko da ɗan ƙani ya ji wannan batu sai ya ruɗe saboda farin ciki, nan ya yi ta matsawa gardin nan sai da ya bashi wani laƙani da za a kwana 40 ana yin shi. Kullum wannan aikin ana farawa ne daga bayan sallar isha'i zuwa salatu, kuma a tsaye duk wannan sharaɗi. Ɗan ƙani ya ce ya ji ya gani ya karɓa kuma zai fara. Kamar wasa sai da ya kwana 39 ranar da ɗan ƙani zai gama wannan rana. Yana zaune mutum wannan ranar a zaune mutum zai ƙarasa. Wajejen ƙarfe 3 na dare sanyin asuba ya fara hurawa sai barci ya kwashe ɗan ƙani. Can sai ya buɗe idonsa, yana buɗewa sai ya ga wani gabjejen raƙumi ya ƙoshi girmansa sai ka ce giwa. Wannan raƙumi ya naɗa wani rawani a kan shi ya fidda kunnuwansa kamar kunnen rawanin. Ɗan ƙani na farkawa sai ya kalli raƙumin. Raƙumin ya kalle shi ya ce da ɗan ƙani, bawan Allah, menene buƙatar ka ne? Ɗan ƙani ya kalli raƙumin jikinsa na rawa ya ce, ni buƙata ta ka koma inda ka fito. Ɗan ƙani na faɗin wannan kalma sai wannan raƙumi ya ɓace. Shi kuwa ɗan ƙani ya dunƙule a nan har bacci ya kwashe shi. Sai da rana ta buɗe sosai ya farka, ya je yi wa wannan mutumin da ya bashi wuridin bayani. Ko da ya ji sai ya ce da ɗan ƙani, da na san za ka yi wannan sakarcin da ban baka ba. Ai da ka ce ga abin da kake buƙata da yanzu labari ya sha bamban, don in duk garin nan ka ce ya cika da kuɗi haka za a yi. Da ɗan ƙani ya ji wannan rashin da ya yi sai baƙin ciki ya kama shi har amai ya fara yi saboda baƙin ciki. Hawaye na zuba. Sai wannan malamin ya ta bashi haƙuri ya ce ba komai, akwai wani bai kai wannan ya ba, zan baka ka sake jarrabawa. Da ɗan ƙani ya ji akwai wata damar sai ya ji sauƙin ɓacin rai. Ya kalli malamin ya ce, shi wannan ya yake? Malamin ne ya bawa ɗan ƙani wani wuridin na kwana guda. Ɗan ƙani ya karɓa, amma malam ya ce kar ya ji tsoro. Ɗan ƙani ya ce babu komai. Malam ya sake bashi ya jarraba da daddare ya yi. Ɗan ƙani ya duka dare ya tsala, babu komai sai haushin karnuka ya rage yana cikin wuridinsa. Ya dage yana cikin wuridinsa sai kawai ya ga wani mutum da damin bulalai. Ya ajiye ya zaro guda ɗaya ya zabga mishi. Ya sake ɗaukar ɗaya ya zabga mishi. Ya sake ɗaukar ɗaya. Ana uku ya zabga ɗan ƙani, ɗan ƙani ya tashi a guje. Sai mutumin ya ɓace. Da ɗan ƙani ya dawo sai ya ga jaka biyu cike da kuɗi, wato yawan adadin bulalar da ɗan ƙani ya karɓa, yawan adadin kuɗin. Ya rasa abin da zai yi saboda farin ciki, sai ya tara su waje guda ya kwanta a kansa har gari ya waye. Da gari ya waye sosai ɗan ƙani ya je wajen wanda ya bashi wuridin, ya bashi labarin yadda abu ya wakana, kuma ya nuna masa kuɗin da ya samu. Da wannan malami ya gani sai ya ciji ɗan yatsansa ya ce, me yasa bawan Allah kake haka, sai ka riƙa abu kamar wanda ya zo duniya yau. Ai da ka daure da yanzu ka shiga sahun attajiran garin nan. Wannan dukan ai ba duka ba ne, bulala ce kawai, kuma ka ci sa'a da ka tashi a guje da ka haukace har ma aka baka wannan kuɗin. Lallai rauhanan nan suna ƙaunar ka ne shi yasa. Ɗan ya ji haka sai ya ce don Allah Alaramma a bani wani na jarraba. Alaramma ya ce a'a, in Ban da zara irin taka, waɗannan jaka biyu ai sun ishe ka jari na kowace sana'a ce. Ɗan ƙani ya dage ya ce lallai shi fa a bashi. Alaramma ya ga ɗan ƙani gaba ɗaya ya tame shi, ya dage sai ya bashi ya ja kunnen shi, don yana jin tsoron abin da zai zo da tsautsayi sai ɗan ƙani ya iya haukacewa. Ɗan ƙani ya ci alwashin ba zai sake tsorata ba har da kurari cewa idan abin da siffar dabbobi ya zo zai kama shi ya ɗaure shi sai gari ya waye ya nuna mishi. Alaramma ya ji wannan kurari na ɗan ƙani sai ya ce a'a kai dai ba ruwanka da koma me ya zo maka, ka yi ƙoƙari dai kai abin da ke gabanka. Da daddare ya yi ɗan ƙani ya duka can dare ya tsala sai gyangyaɗi ya kwashe shi. Da ya farka sai ya ga wani ƙaton gwaggon biri da bai taɓa ganin halitta mai girman shi ba. Gashi ɗauke da wata guduma kanta a mulmule wanda duk abin da aka daka da shi to har abada ya daina amfani. Ɗan ƙani ya buɗe ido sai ya ga abin gab da shi ya ɗaga guduma zai buga. Ɗan ƙani saboda tsoro sai fitsari. Wannan katon gwaggon biri ya yi masa tsawa ya ce, ka fiye rigima da naci, mai kake so? Ɗan ƙani ya ruɗe saboda tsoro sai ya ce, so nake na zama wanzami. Ɗan ƙani na faɗin haka sai gwaggon birin nan ya ɓace. Ɗan ƙanin kuwa wannan dare ya ruɗe har gari ya waye sai da sanyin asuba ya ratsa shi sannan ya fahimci inda kansa yake. Yana duba gefensa sai ya ga jakar wanzami da wata riga irin ta rikakkun wanzamai. Ya ɗauka ya duba jakar sai ya ga kayan wanzanci a ciki har da kofin da wanzamai kan riƙe da wani ɗan mulmulallen dutse na wasa aska ga kuma ƙahonhuna na daban har da askar yin shashawa. Da ya daɗa dubawa sai ya ga wata takarda an rubuta ga kayan aikin wanzanci nan da ka ce mana irinsa kake so ka zama. Ɗanƙani ya sha mamaki da ganin haka. Kuma idan ka ƙi yin wannan sana'a ka wahalar da mu, to mu ma za mu rama. Da ɗanƙani ya karanta wannan takarda sai ransa ya ɓaci, don shi burinsa ya zama ya fi kowa sukuni, kuma gashi ya roƙawa kansa wanzanci. Ɗanƙani hankalinsa ya tashi, ya ɗau zabira har da sata a cikin buhun alkarara ya ɓoye don kar ma wani ya gan shi da ita ya je ya nuna wa malamin nan. Ya masa bayani da malamin nan ya gani sai ya rasa mai zai ci, don ya san komai ya kuma lalace. Sai ya ce to Allah ya sa wannan shi ne ya fi ma alheri. Ɗan gani ya ce yanzu babu abin da za a yi sai malamin ya ce baka ga abin da aka rubuta a takardar ba ne. Ai yanzu babu wani abu da za a yi sai ka fara sana'a. An ce kowa ya ci ladan kuturu sai ya yi mishi aski. Tunda muka sha wahala sai ka tsaya ka kwashe sajen nan. A fara ta kai na ɗan ƙani saboda takaici sai ya fashi da kuka. Alaramma ya fashi da dariya ya ce, zakara garin tone-tone ya tono wuka, kai ne da rashin godiya gashi nan ka jawo wa kanka. Ɗan ƙani dai saboda ɓacin rai ya kasa magana ya tashi tsaye ya juya zai yi tafiyar shi ya bar zabirar wanzancin a wajen. Sai ga zabira ta biyo shi a baya sai ya tabbata abin ba na wasa ba ne. Babu kunya cikin al'amuran ɗan ƙani gashi ya yi da zabira amma ya kudindine rigar da aka bashi tare da zabirar. Da dai ya ga ba sarki sai Allah sai sunkuya ya ɗau zabiran nan ya tafi yana kuka ya rasa inda zai saka kanshi. Ta uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Baba Suda, labarin ɗan ƙani Dillali wanda Malam Kabiru Ibrahim Yakasai ya rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam mu kwana lafiya.